Matakin farko na maganin wannan fitinar shine a koma ga Allah a yi adalci, sannan a yi ta roƙon Allah, shikenan sai ku ga fitinar ta wanye. Wannan fitinar, jama'a, da ake fama da ita a Najeriya ta bama-bamai da sace-sacen mutane da harbe-harbe, daga Saudiya ta fara kafin a fara a Najeriya. Amma cikin kwana nawa ta kwanta? Sai aka fahimci babban abin shine ina aka yi kuskure a gyara. To sannan malamai, ku faɗa mana me kuke gani. Malamai suka ce to a ci gaba da roƙon Allah, barna da aka fara yi a ƙasashen nan namu a yi ƙoƙari a toshe ta. Ana kiyayewa, shikenan sai Allah ya kwantar da abin. Tun da ake a Najeriya ba a taɓa samun la'ananniyar gwamnati wadda ma ba ta addu'a ko ta 'yan bidi'a irin wannan ba. Su waɗannan addu'ar ma ta 'yan bidi'a ba sa yi gaba ɗaya, ba abin da suke sai shan giya laila nahar. Ka gaya mana yadda za a zauna lafiya a ƙasa. Gaba ɗayan addu'ar sun gafala game da ita. Ba a taɓa lalatacciyar gwamnati irin wannan ba. Maganar ta saurari shawara me ya kamata, ba abin da ya shafe su. To ku bayin Allah na gari, tun da kuna cikin ƙasar, abin da yake wajibi a kanku, ku yi ta addu'a cewa Allah ya zaunar da ku lafiya. Bala'i kuma, wanda ya nemi bala'i Allah ya haɗa shi da shi, iyakacinta kenan. Amma alal mustawa alhukumi, sai da ta kai Najeriya ita take ba wasu ƙasashen shawarar su rinka addu'a. Lokacin Abacha, shugaban ƙasar Nijar, da ya tashi zai fada da 'yan tawaye da ƙarfin tsiya, Abuja Abacha ya kira shi ya ce, kai, ba haka ake ba, malamai ake sawa su roƙi Allah, Allah ya zaunar da ƙasa lafiya, ba za ka iya ba. Sai je ɗauka, shikenan sai Allah ya zaunar da ƙasar lafiya. Shi ma Abacha lokacin da ta zo te ba sai aka tara ba, aka je aka yi addu'a. To wallahu alam, da Allah ya ga cewa abin da zai kawo zaman lafiya shine kowa ya mutu, sai kashe kowa lokacin, shikenan sai aka zauna lafiya. Saboda haka idan bala'i ya bala'i, faɗa ya haɗa ka da wanda kai baka ganin shi, shi yana ganin ka ko, to ka kai kukanka zuwa wurin wanda yake ganin shi, shine Allah. Yanzu kun ga duk waɗannan abubuwan da ake yi, wallahi azim ko kashe waɗannan yaran da suke buga bama-bamai da duk wannan abun ko, wallahi ba shi bane. Ƙara bajet dangane da security, gayyato Amerikawa, duk wallahi ba shi bane, ƙara ruɗa al'amari ne. A tsaya a yi tunani na farko, ina ne ake da matsaloli tsakanin mu da Allah, sai a yi ƙoƙari a gyara. To sa'an nan sai a ce to malamai da bayin Allah da al'umma, ku yi ta addu'a Allah ya yi halin da ake ciki.